Wannan ai zancen banza ne. Yaya kana cikakken ɗan sanda ba za ka iya kamo mai laifi a raye ba? To yanzu da aka kashe shi, ya za a yi musan masu gidan shi da suke bashi irin waɗannan mugayen abubuwa suke sayarwa a cikin ƙasar nan? Ta ya za a yi mu same su? Ya kamata ku san yadda za ku dinga yi ku kawo masu laifi don a dinga tuhumar su, saboda samun su a raye shine zai nuna mana su wane ne behind them.
Abin da ya sa suka kashe shi saboda kan mu aiwatar da bincike a kansa nisa.
Inspector, ya zama dole ka tsananta bincike don ka farauto ubannin gidansu. Kuma haka zalika ka kiyaye yadda za ka farauce su, su ma haka za su farauce ka, don za su iya duk yadda za su yi su ga cewa sun hallakar da kai don kar asirin su ya tono. Saboda haka you have to be very careful. Kana ji na?
Ke sa.
Hello, DPO. Alhaji Wawo ne yake magana da kai.
Yes, sir. Oh, haba, Alhaji Wawo.
Eh, abin da nake so in shaida maka, yaron ka ya yi mana hanci, ya dame. A sanadiyar haka na rasa wani yaro na guda ɗaya wanda nake ji da shi.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka.
To ka shaida min ransa fa ba a bakin komai yake ba a wajen mu.
Eh, wallahi zan ja mishi kunne, zan ja mishi kunne fiye da yadda kake tsammani.
Kuma hodar Iblis ɗina da ya ɗauka a dawo mini da ita.
Na? A'a, kar ka damu. Hodarka tana nan a gabana yanzu haka.
Eh, a dawo mini da abata.
A'a, zan dawo maka da abarka, amma da Allah ka yi haƙuri, ka gane? Ka yi haƙuri, zan ɗan yi wasu ɗan rubuce-rubuce, ka san abinmu na hukuma, ka gane? Amma zan dawo maka da albarka.
Ka tura account number za ka ga sako.
A'a, to, ba da la, na gode, na gode, ba damuwa, na gode sosai. Sai na zo. Thank you very much. Yawwa.
Mai gida, abin da isa na harbi Tunku a wannan ranar ya zama dole. In ban yi haka ba, 'yan sanda za su iya kama shi, kuma tabbas asirinmu zai tonu.
Haka ne kura. Abin da kai yayi daidai. Ban ga laifinka ba, amma babban kuskuren da ka mun da ka harbe shi a kayan mutu. Ka san Tunku na ɗaya daga cikin yaran da na fi so, kuma mutuwarsa ta taɓa min zuciya. Boss.
Alhaji Wawo.
Na ɗauka kai ne kake mana kafan angulu a wajen 'yan sanda, amma sai na ga abin ba haka ba ne.
Alhaji Wawo, bai kamata ka dinga zargin ni nake sanar da hukumar 'yan sanda ba, bayan ka san sana'armu ni da kai guda ɗaya ce.
Babbar shawarar da zan baka, ya kamata mu yi tunani, mu san mafita, mu san hanyar da za mu gama da wannan isfetu don kawo ƙarshen wannan al'amari.
Wannan gaskiya ne, kuma abin da za a yi kenan. Da ka ƙyale da shi, mun san kada zaren da za mu shirya mai wanda ba zai taɓa tsallakewa ba.
Gaskiya ne, Alhaji Wawo, kana iya kawar da kowa a doron ƙasar nan matuƙar zai shiga huruminka. Wannan ƙaramin aikinka ne.
Tabbas, Inspector, sai na kunna masa gobara a zuciyarsa wacce ba zai iya kashe ta ba. Go.
Inspector Hamza, ƙananan dilolin wiwi da sai da kayayyakin maye sun yawa a cikin ƙasar nan. Ina so ka yi ƙoƙari ka sa ido a kansu kuma ka kama su. Ka gane?
Hakan yana da kyau, yallaɓai. Kama irin waɗannan yana da matuƙar amfani a ƙasa. Sai dai abin da yake hana ruwa gudu shine ko mun kamo irin waɗannan, suna da ɗaurin gindi a sama wanda ko mun kama su za a zo a sake su. Abin da yana discouraging ɗinmu sosai akan irin wannan aiki.
Wannan gaskiya ka faɗa, amma kar ka damu. Wannan karan za a ɗauki tsatsauran mataki a game da hakan. Ka gane? Ni dai abin da nake so ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙarin kama masu sai da waɗannan miyagun ƙwayoyi. Ka gane? Kuma ka ƙara ƙaimi akan aikinka. Saboda haka ka je ka ci gaba da aiki.
Yes, sir. Doctor, jiya da aka kawo ka bana nan, ban san ma an arresting ɗinka ba, amma lokacin da Zainab ta kawo maka rigar sanyi bana nan, sun hana a baka, sai ta mun waya, sai na musu izini su baka rigar. Ka gaya mini gaskiya, Dr. Bello, ya aka yi ka kashe Aziza? Me isa kake so ka wahalantar da hukuma bayan ka gaya mata a idan jama'a kai ne ajalinta?
Maganar da zan gaya maka tsakanina da Allah zan gaya maka. Ba ni na kashe ta ba, ba ni na kashe ta ba, kuma ba ni da wani hujja da zan kashe ta. Amma abin da na sani shine akwai mutanen da suke nema na da sharri. Waɗannan mutane su suka same ni a daidai lokacin da suke so su same ni. Amma ba komai, akwai Allah.
Ko ka faɗi gaskiya ko kar ka faɗi gaskiya, wata rana gaskiya za ta yi halinta.
Haka ne, Allah ya sa gaskiyar ta yi halinta.
Amin.
Inspector, ka fi kowa sanin cewa ni ba mutumin banza ba ne. Da ni mutumin banza ne, ba yadda za a yi ka ɗauki ƙanwarka ka bani aure. Saboda ka san abin da zan aikata kuma ka san abin da ba zan aikata ba.
Na san kai mutumin kirki ne, amma halayyar mutum takan iya canzawa a kowane lokaci.
Inspector Hamza, kamar yadda na gaya maka, Dr. Bello yaro na ne, manaja na ne a wannan ma'aikata.
Okay.
Kuma yana min aiki tsakanin shi da Allah. Da wannan dalili na yi tunani ya kamata in kawo masa Aziza don ta zama sakatariya a ofis ɗin shi. Bayan na kawo mishi Aziza don ta kasance sakatariya a ofis ɗin shi, sai ta kamu da ciwon san shi. A nuna masa so matuƙa, shi kuma ya nuna bai san tana yi ba. Dalilin haka har aka kai matsayin da ya furta mata cewa shi ne ajalinta.
Dr. Chacha, kai ya aka yi kasan ya ce shi ne ajalinta, bayan shi Dr. Bello a baya ya mun bayani, bai ɓoye mun komai ba, ya gaya mun exactly abin da ya faru? Eh, kai ya aka yi ka sani?
Eh, Abin da Aziza ta gaya min kenan bayan sun samu wannan saɓanin.
Gama aikin ba shi ne ibo jiki. Nan gurin kowa sai kallo na yake, kowa kallo na yake, ga matan Dr. Bello, ga matan kunya da gudu na shiga ofis ɗin nan. Na ce, "A sha kuke shan fama da mutane."
And so bloody what? Kunyar ne?
Mai fara zubar da kai ma a ofis ake bin mutum, kai sai a hankali.
Kina da hankali kuwa? Kin san cewa wannan matata ce ta sunna? Eh? Zibibi. Tsaya mana.
Ai ina ka koma ka ci gaba da aikin ka ba sai ka fita ba ai. Sai ka zauna ina ciki.
Ko? Ke, bari ma gaya miki. Kina jina? Wallahi, tallahi. Bari in gaya miki da babban murya. Idan baki fita harkar iyalina ba, ni ne ajalinki.
Ajali.
Inspector Hamza, ka ji dalilin da yasa na gaya maka cewa ya ce shi ne ajalinta.
Ok, na ji ka. Bayan ya riga ya cimma burinsa, ya yi abin da zai yi, shi ne ya tafi ko? Za mu neme shi kuma za mu mai tambayoyi a kan wannan abu.
Gaskiya ne, officer. Gaskiya ne, Inspector. Gaskiya ne, Inspector.
Ba damuwa.
Thank you very much.
Dr. Chacha.
Thank you, Inspector.
Za mu yi bincike a kan shi sosai, za mu neme shi.
Na gode, Inspector.
Kai ma insha Allah I will look for you, Dr. Chacha.
Thank you very much.
Na gode.
Thank you very much.
Sai an jima.
Yawa.
A ya kike?
Lafiya lau. Sannu da zuwa.
A da farko dai sunana Inspector Hamza. A ko waɗansu tambayoyi da zan miki in har ba za ki damu ba a game da sirikin ki Dr. Bello a kan kisan da ya ma Aziza.
Kisa?
Yes, kisa.
Na yi imani Dr. Bello ba zai taɓa kashe ta ba, duk da dai cewa ya yi alwashin in ta sake shiga hanyarsa shine ajalinta, don ya taɓa zuwa ya faɗa mu.
So da gaske ne abin da yake faɗan cewa yana son matarsa fiye da kowace mace a duniya?
Eh, gaskiya ne, don ka san kowane namiji gani yake matar shi tafi kowace mace a duniya. Duk da ya ce duk wanda ya taɓa Zainab ba tare da hakinta ba, to gaskiya ba zai bar shi ba.
Shi yasa ya amfani da wannan daman don ya faranta wa matarsa rai ko?
Me yasa kake ɓoye sirrin da yake ɓoye? Ka fito ka ga wa 'yan sanda gaskiya. Ba kai ka kashe ta ba. An yi amfani da soyayya ne kawai ana ci ma zarafi. Ka gaya musu gaskiya shine kawai.
Wato zai zamo babban tashin hankali a gare ni idan na gaya wa 'yan sanda gaskiyan al'amarin, domin rayuwar iyalina, musamman ke da ɗanmu, za ta fada cikin haɗari babba, domin ba za su bar ku ba. Wannan shi yasa Na gwammace in ɗauke nauyin abin a kaina, domin na san wata rana Allah zai kuɓutar da ni daga cikin wannan abu. Sannan ke ma ina roƙonki, dan Allah dan Annabi, kar ki sake ko da wasa ki gaya hukumar 'yan sanda gaskiyan al'amarin.
Yanzu ka gwammace a yanke maka hukuncin kisa kenan? Ni kuma ka jefa ni a cikin masifa?
Ki bari kawai, komai ya tsanani insha Allah zai wuce.
Ina so ki sani babu wani abu da zan iya yi a kai, saboda hujjoji sun nuna mana cewa mijinki ne ya kashe ta. To idan akwai wani sirri da kika sani ko wani abu ɓoyayye, ki fito ki bayyana mana saboda mu samu bakin zaren. Kina ji na?
Ban na son rayuwa na shiga cikin tashin hankali. Daman mijina sai da ya faɗa min. Amma akwai babban al'amari da yake ɓoye.
To ki gaya min sirrin mana, daman abin da muke ta so mu ji kenan. Kuma gashi mu hukumar 'yan sanda mun muke alkawari za mu miki garkuwa. Kuma faɗin wannan sirrin mijinki zai iya yiwa ya samu sassauci.
Abinci sai tare da baban shi ko ka fito mana da shi, kai haƙuri.
Wannan magana banza ne. Rai ya rai ne, ita ma yarinyar da aka kashe rai ne da ita. Dole ne hukumar 'yan sanda su masa hukunci.
Boss.
Alhaji Wawo.
Alhaji Ilu. Wannan sa hannu da na yi, wannan ya zama kundin sirrin na harkokin da muke yi. Kowa zai sa hannu a ciki cewa alkawarin ba wanda zai iya tona mana asiri ko ya bari kundin nan ya je hannun jami'an tsaro. Sannan kuma kai boss, tun da kai ne MD na asibiti, kai za ka rinka gawa mana ƙodan mutane, babu ba yaro.
Babu wani damuwa, za a aikata.
Kai kuma Alhaji Ilu, safaran kwakken za ka riƙa kawo mana, ko da ya kai tirela 10 ne, muna da masu saya.
Wannan yarjejeniya, kamar yadda na sa hannu, kowa zai sa hannu. Kowa ya amince da wannan yarjejeniya? A taƙaice wannan shine kundin sirrin. Boss, kai za ka ajiye. Ka kiyaye.
Babu wani abu. Dr. Gabi. Aziza, ke ki waje ki jira ni. Dr. Bello, abin da nake son ka da shi, ka ja bakinka ka yi shiru, kuma ina gargaɗinka kar kowa ya ji maganar nan. Ina nufin kar ka gaya kowa. Kai! Ranka ya daɗe. Dr. Bello, za ka jawo kanka masifa, za ka jefa kanka masifar da tafi ƙarfinka, za ka jawo iyalanka da danginka da iyayenka, za ka jefa su a cikin masifa. Dr. Bello, Dr. Bello.
Ka jawo kanka abin da ya fi ƙarfinka, za ka ga abin da zan maka. Tukur, goodbye and see you in a court.
Kaje a ma'aikata ya zama wajibi, ya zama dole Dr. Bello ya bakunci lahira.
Ina kyautata zaton Aziza ma ta karanta wannan sirrin.
Ya halatta ita ma ta bakunci lahira. Ka manta da dangantakar da ke tsakanin, kuma kai za ka kashe ta da hannunka.
Gaskiya ne Alhaji Wawo, wannan hukunci da kai yayi daidai, ita ma kamata a tura ta kiyamar Allah. Dan ta daga Aziza can. Kura mai gida.
Ya kamata in sanar ma 'yan sanda ne ko kuma kamata in kama bakina na shiru? Kuma gaskiya ya kamata in tsoraci abin da zai biyo baya na tashin hankali. Kai, kar masifa ta zo ta sauka a kaina ko zuriyata. In kuma na yi shiru, ni ma na taimaka wajen cutar da al'umma ƙasa kenan. Kai, Allah ya bani mafita kawai.
Ba sai ka ja ma kanka masifa ba na aiwatar da kisan kai, domin yana da haɗari. Duk har da na fahimci cewa zuciyarka ba ta tare da ni, to zan kashe kaina. Sannan in kashe ka, in kashe wancan matar taka ta ƙarya.
Dan Allah kar ki kashe mijina. Kar ki cutar da rayuwata, ki cusa ni cikin ruɗani, dan Allah ki haƙuri.
Ya furta cewa yana suna, idan ba haka ba zan kashe shi, in kashe ki, sannan in dawo in kashe kaina. Ki ga haka ke na so na, in ba haka ba.